أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Wisal Hausa, barkanku da wannan lokaci, kuma barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Dausayin Alƙur'ani. A tare da ni Ahmad Atiku Awwal da nake gabatar da wannan shiri, a yau muna tare da ɗaya daga cikin malamanmu wanda shine Malam Ismail Ali Yunus, wanda aka fi sani da Ismail Kura. Malam Ismail malami ne da yake bincike a ɓangaren tafsirin Alƙur'ani mai girma. Ya kammala digirinsa na farko a tsangayar Alƙur'ani mai girma a Jami'ar Musulunci ta Madina. Har ila yau kuma ya ɗaura da digirinsa na biyu a ɓangaren tafsirin Alƙur'ani a nan Jami'ar Musulunci ta Madina. So da haka Malam Ismail, muna maka mara balale a wannan shiri namu na Dausayin Alƙur'ani.
Na ansa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A yau a cikin shirin namu, Malam zai mana bayani akan wajibin al'umma game da Alƙur'ani mai girma, ma'ana haƙƙoƙin al'umma musulmai akan Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani mai girma ne domin mu karanta shi, mu fahimce shi, kuma mu aiki da shi. Saboda haka za mu so mu ji waɗanne haƙƙoƙi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura ma bayinsa dangane da wannan littafi mai tsarki. Wannan shine babban maudu'in da malam zai mana sharhi kuma zai mana bayanin shi a yau a cikin wannan shiri namu na Dausayin Alƙur'ani mai girma. Akramakallahu, bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam al-atamman al-akmalani ala khairi khalqillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ina mana maraba da kuma fata na alkhairi da Allah ya subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da wannan zama. A kamar ina ɗan uwa mai gabatarwa ya faɗi ainihin sunan wato maudu'in da za mu yi magana a kansa shine haƙƙi ko haƙuƙuwa na Alƙur'ani da ya rataya a wuyanmu mu al'ummar musulmai, ko kuma menene abin da ya wajabta akan al'ummar musulmai dangane da Alƙur'ani. To dina muka kai da ƙoƙari ba mu isa mu iya faɗar dukkan waɗannan haƙƙuna na Alƙur'ani da suke kanmu ba, ko kuma wajibin da yake a kanmu na Alƙur'ani, sai dai mu ɗan faɗi waɗansu ko da ba su taka kara sun karya ba, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Abu na farko a cikin wannan shiri namu, ko kuma gaba ta farko a cikin wannan maudu'i namu, ita ce wajibin imani da Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda muka sani, imanin duk wani musulmi ba zai taɓa cika ba, ko kuma duk wani mutum ba zai taɓa yin imani ba har sai ya yi imani da Alƙur'ani mai girma. Saboda haka za mu so malam ya mana bayani akan me ake nufi da yin imani da Alƙur'ani mai girma.
To farko dai, Alƙur'ani ba shine farkon littafin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a doron ƙasa ba. Gabanin Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alƙur'ani, ya saukar da wasu littattafan. Kuma kamar inda yake Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba shine farkon annabawa ba, Allah ya turo wasu manzannin gabaninsa, haka nan isaukan musu da littattafai, kamar inda ayoyi da yawa suke nuna mana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya turo annabawa ya kuma ba su littattafai. Saboda haka ba wani sabon abu ba ne.
Kuma kowanne annabi daga cikin annabawan da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo ya wajabtawa wannan al'ummar imani da littafin da aka aiko wannan annabin da shi, kamar inda ya wajabta musu yin imani da wannan annabin.
Na'am.
To don haka ne ya zamanto farkon abin da Allah yake nema a gurinmu mu kanmu shine bayan mun yarda cewa wannan bawan Allah da Allah ya turo shi annabin Allah ne, ɗan saƙon Allah ne, to kuma ya zama wajibi mu karɓi abin da ya zo da shi, mu imani 100% da abin da ya zo da shi na Alƙur'ani daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm. Na'am.
To saboda haka ba wani sabon abu ba ne, kamar yadda muka faɗa, za mu samu ayoyi da dama da suke nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mana yin imani da Alƙur'ani.
Na'am. Mm.
Hakanan hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallama da yawa su ma sun yi magana ainihin akan wajabcin ainihin imani da Alƙur'ani. Idan muka duba za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki da fara da Suratul Baqara, bayan ya faɗa aya ta farko, ta biyu, ta uku, cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. To saboda haka Allah yana magana akan wasu mutane. Su waye wayannan mutane? Su ne waɗanda suke masu imani. To amma imanin ya ce yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik.
Na'am.
Saboda haka suna yin imani da abin da aka saukar zuwa gare ka, haka nan abin da aka saukar ga ainihin annabawan da suka zo gabaninka.
Mm. Na'am.
Sannan kuma sun yarda da ranar lahira cewa dahir ce za a tashi. To saboda haka wannan aya tana nuna mana cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mana yin imani da Alƙur'ani.
Na'am.
Saboda haka idan muka duba, Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin wata aya haka nan a cikin Suratun Nisa, yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasuli wal kitabi alladhi anzala min qabl.
أنزل من قبل. نعم.
To saboda haka to ka jibi wata tarbiyya da Alƙur'ani kullun yake koya mana, shine duk a guraren nan ko ayoyin nan guda biyu da na faɗa.
Mm.
Saboda haka duk Allah Maɗaukakin Sarki yana nuna mana cewa bayan mun yi imani da Alƙur'ani bai isa ba, sai mun yarda da cewa waɗancan littattafai da suka gabata da aka turo annaba da su, su ma fa sai mun imani da su, sai mun haɗa imanin mu da waɗancan littattafai.
Na'am.
Ko da a yanzu ba su ba ne an juya su, to amma asalin waɗanda Allah ya turo manzannin da su sai mun imani da su.
Na'am.
So da haka yasa za mu ga duk kusan ayoyin wannan shi ke nuna maka adalci da kuma gaskiya irin ta littafin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka to wata gaba guda ɗaya, akwai wani hadisi da Umar bin Khattab ya rawaito shi wanda ake ce masa hadisi Jibril at-Tawil.
Na'am. Mm.
Wannan hadisi a ciki manzo sallallahu alaihi wasallama ya tambayi mala'ika Jibril menene imani.
Mm.
Saboda haka yake cewa imani shine an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Saboda haka wannan shi ke nuna mana cewa to tunda imanin nan shine ka imani da Allah da mala'ikunsa da littafansa, saboda haka Alqur'ani na cikin littattafan Allah, shine a sawun gaba.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi. To saboda haka wannan shine yake nuna mana cewa wa'annan rukunai na imani, in muka ci yau ba mu yarda da littafin da Allah ya sauka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kuma komai ya ruguje, babu imani.
Mm.
To saboda haka ya kamata mu san da farko to yaya imanin yake da shi Alƙur'anin.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Imani da Alƙur'ani, me imanin kansa tukuna? Imani da mun abu da muka sani shine gazgatawa tare da ƙullewar zuciya ta abin da ta gazgata. Bayan ka gazgata, ka ƙudirce, kuma a ga abin aikace.
Mm. A aikace, na'am.
Wannan shine babban bayani da malamai Ahlus sunna suke yi akan ma'anar imani, ba kawai gazgatawa ba, a gani a ƙasa, ka faɗa da baki, ka ƙudire, kuma a gaice.
Mm. Na'am. Ƙwarai da gaske.
To saboda haka to wannan shine ma'anar imani.
Mutum ya aikata.
To zamanto Alƙur'ani ka yadda daga gurin Allah yake a ranka, sannan kuma duk abin da yake ta'alim ɗinsa, abubuwan da yake koyawa a gani, kana bakin ƙoƙarinka wajen aikata abubuwan da Alƙur'anin ya zo da su.
Mm. Na'am. Mm. Karantarwar shi. Na'am. Ƙwarai.
Wannan kusan shine ma'anar imani da Alƙur'ani da kuma abubuwan da za su nuna mana wajabcin imani da ainihin littafin Allah shine Alƙur'ani.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi malam. Malam ka yi bayani akan Wajabcin imani da Alƙur'ani, ka kawo ayoyi da hadisai da suke tabbatar mana da cewa wajibi ne duk wani musulmi ya imani da Alƙur'ani mai girma. To za mu so a nan malam ya mana bayani akan wato wasu abubuwa da suke nuna mana cewa ko kuma waɗanda suke tabbatar da cewa mutum ya yi imani da Alƙur'ani. Domin kamar yadda ka yi ishara a cikin bayaninka cewa imani ba wai ya taƙaita ba ne akan maganar baki ko kuma ƙudurin zuci, sai an gani a ƙasa.
Gaskiya ne.
Na'am.
To ba zai yi kurin mu yanzu mu zo mu ce mun yi imani da Alƙur'ani kurin mu koma mu je mu kwanciyar mu a ɗaka ba.
Na'am.
Saboda Alƙur'anin nan Allah Maɗaukakin sarki ya saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi saboda me? Shi ma tun daga sanda Allah ya fara saukan masa da wani abu na Alƙur'ani, manzon Allah bai zauna ya huta ba har ya koma zuwa ga Allah.
Na'am.
To wannan ibudo gwadabe irin na Alƙur'ani ko na karantarwa Alƙur'ani, to zama bai same shi ba, kuma hutu ba nasa ba ne.
Na'am.
Domin me? Allah cewa inna sanulqi alayka qawlan thaqilan.
Thaqila. Na'am.
Abu ne mai nauyi. Allah ya siffanta Alƙur'ani da nauyi. Shi yasa za mu ga kamar inda manzo Allah yake faɗa cewa yanayin sauka Alƙur'ani a tattare da mafi yawancin lokuta Alƙur'ani ina saukarwa manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin yanayin da manzo Allah har fita yake daga hayyacinsa. Yi gumi in akan taguwarsa yake har durƙushewa take.
Ƙwarai, aka ce kuma ga har lokacin sanyi amma sai ka ga yana haɗa zufa.
Har lokacin sanyi i dinga gumi, gumi na kwarara ta goshinsa, ina ketowa ta kai ina zuba.
Ƙwarai.
To saboda haka wannan shi ke nuna maka cewa lalle al'amarin nan ba kankanan abu ba ne.
Na'am.
Shi a ransa iji cewa shi da ake saukan masa da yake afdalul khalqi, ma'ana mafificin halitta, iji cewa fa wannan abun ba na wasa ba ne, kuma ba dan i zauna Allah ya saukar masa ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan shine zai baka damar cewa ka fahimci cewa lalle babu zama a tattare da kai, kai mumini.
Na'am.
Dole kowa gwargwadon iya ikonsa zai ainihin aiwatar da abin da yake nawa za a fahimci cewa eh lalle da gaske ne wannan Alƙur'anin ka yi imani da shi. Malami zai tafi yi wa'azi da ayoyin Allah, gashi i kira mutane, i tafi gurin mutane, i da'awarsu da Alƙur'ani, i kira wasu, i musu wa'azi da ayoyin Alƙur'ani.
Na'am.
In mutum kaga ina sabo, kai masa wa'azi da Alƙur'ani. Allah na cewa fa zakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Ka ji ka tsoratar da kai wa mutane wa'azi da wannan Alƙur'anin ga mutumin da watakila wannan wa'azin zai sa ituno azabar da na shirya mai irin wannan laifin ya bari. Aikin malami ne. To kai wannan ba malami ba, musulmi ne kai, amma dai ka san me Alƙur'ani zo da shi cewa halak ne, kaza haram ne.
Na'am.
Saboda haka a wannan yanayin ya zame maka wajibi da ka san haka, musamman yau a wannan lokaci da abubuwa masu rikitarwa da kuma rudar da mutane da abubuwa na sha'awace suka yawa yau da shigoyi, ka tsinci kanka musamman a bakin bakon guri, gurin da ba mu ga karantarwa Alƙur'ani a tare da kai.
Shubuhohi. Na'am.
Alƙur'ani ya haramta shan giya, kar ka ga ka bar area da musulmai suke, yankin da ba na musulmai ne, ka tsinci kanka a cikin kafirai, ka sha giya, ka yi zina, ka kai wannan. To wannan ina warware ba bai nuna cewa ka gamsu da wannan Alƙur'anin ba ko karantarwarsa, aikinka ya ƙaryata.
Na'am.
Sai wanda aka sa law kana dinu haqqan lattaba'u ahluhu. So haka idan mutum yana da sha'awar ya shiga wannan addinin, ya ga yadda kake wa wannan addinin naka mummunan wakilci, ba zai shiga ba. A ka koma kana ce ai haram ne kaza kaza kaza, kai kuma gashi kana aikata waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Saboda haka mutumin da yake ba shi da imani, daman so yake ga wani kyakkyawan misali da zai jawo shi, sai ga bi ainihin samu ya ga abin ya bashi sha'awa ba ya shiga.
Gaskiya ne wato kan.
Kaga nan a matsayin ka na musulmi ka kori waɗannan mutane da aka ce a kira wasu zuwa ga wannan Alƙur'ani, ka kore su.
Na'am.
To don haka shi sa Alƙur'ani yake da wasu abubuwa da za su tabbatar ko duk inda mutum musulmi tsinci kansa ko ya shiga a duniyan nan, za a ga cewa lalle wannan ya yi imani da littafinsa.
Na'am. Na'am.
Abubuwan suna da yawa. A cikinsu akwai tsare dokoki na Alƙur'anin, akwai karanta shi da tilawarsa da ainihin yin tunani akan ayoyin da suke cikinsa da izina da irin kissoshin da i bayar na ainihin mai yin kaza ga irin abin da ya tanadar masa ko ga abin da ma iwa al'ummomin da suka gabata.
Na'am. Na'am.
Ni ma ko kai ko ke ko ku, in mun aikata shigen irin wannan abin da ya samu wancan mutane, mu ma Zai zo kanmu. Kamar yadda masu magana suke cewa abin da ya ci doma ba zai bar awai ba.
Na'am.
To saboda haka to waɗannan abubuwa muka ce za mu lokaci nan gaba zai zo da za mu ɗauki waɗannan abubuwa da suke nuna cewa mutum a ko mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya wannan irin waɗannan abubuwa da suka wajabta akan mu dangane da littafin mu shine Alƙur'ani, mai bayani a kansu ɗaya bayan ɗaya.
Gaskiya ne. To malam. A yi bayani filla-filla. Na'am. Na'am.
Amma dai a dunkule waɗannan su ne muhimman abubuwa da ya kamata a gani a ƙasa.
Na'am. Na'am. To malam, za mu ɗan dasa aya a nan, za mu ɗan je wani hutu gajere na rabin lokaci, saboda haka in muka dawo malam zai dasa daga inda ya tsaya. Masu kallon mu kar ku yi nisa, muna dawowa ba da jimawa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan haka jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ina mana maraba da kuma fata na alkhairi da Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da wannan zama. Cikin annabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya turo, ya wajabtawa wannan al'ummar imani da littafin da aka aiko wannan annabin da shi, kamar inda ya wajabta musu yin imani da wannan annabin. Bayan wannan ayoyi da wannan da kuma hadiya da kuma bayanan manzo sallallahu alaihi wasallama, akwai wani hadisi da Umar bin Khattab ya rawaito shi wanda ake ce masa hadisi Jibril at-Tawil.
Na'am.
Wannan hadisi a ciki manzo sallallahu alaihi wasallama ya tambayi mala'ika Jibril menene imani. Saboda haka yake cewa imani shine an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Saboda haka wannan shine zai baka damar cewa ka fahimci cewa lalle babu zama a tattare da kai, kai mumini.
Na'am.
Dole kowa gwargwadon iya ikonsa zai ainihin aiwatar da abin da yake nawa za a fahimci cewa lalle da gaske ne wannan alƙur'anin ka yi imani da shi. Malami zai tafi wa'azi da ayoyin Allah, gashi alƙur'ani, i kira mutane, i tafi gurin mutane, i da'awarsu da alƙur'ani, i kira wasu, i musu wa'azi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na Dausayin Alkur'ani. Idan ba ku manta ba, kafin mu tafi wannan gajeren hutu da muka tafi na rabin lokaci, Malam Ismail yana mana bayani akan wato wasu ababe da suke nuna cewa lallai mutum ya yi imani da Alkur'ani mai girma, ma'ana wasu alamu da ake gani na yin imani da Alkur'ani mai girma. Malam, a cikin bayananka ka yi mana ishara zuwa ga cewa lallai yana daga cikin manyan alamomi da suke nuna cewa mutum ya yi imani da Alkur'ani, a riƙa gani wato a riƙa ganin tasirin karantarwar Alkur'ani a cikin rayuwar shi ta yau da kullum.
Haka ne,
Kai ya zama Alkur'ani ya karantar da shi ko ya hane shi daga aikata wasu abubuwa, kuma sai ya waye gari ya faɗa cikin waɗannan abubuwan, kamar yadda Hausawa sukan ce mai dokar bacci ya buge da gyangyaɗi.
gaskiya ne. Shi ɗan adam a ɗabi'arsa da Allah ya halicce shi, ya halicce shi ne dama tare da laifi ko haɗawa cikin laifi a tattare da shi tun daga ainihin halittar Annabi Adamu alaihi salam, babanmu kenan.
Na'am. Na'am.
To babban abin da ba a so shine ya zamanto burinka daman haɗawa cikin laifi, duk da ka duba hagu ko ka duba dama kaga babu wani, to kaga wannan shine abin da muke magana. Amma ba yin laifin ne kuskure ba, tunda abin da a'a laulam tuznibu la zahaba Allahu bikum, ko kamar yadda ya tabbata hadisi, da a ce duk ba ma yin laifi da Allah ya tafi da mu ya kawo wanda za su yi laifi, sannan kuma in sun yi su nemi gafarar sai gafarta musu. Abin da ake so wa khairul khata'ina at-tawwabun, kowane dan adam mai kuskure ne, kuma mafifi wato alherin waɗanda suke masu yin kuskure su ne masu yi da sun tuba.
Kuma kullu bani adama khata, kamar yadda Allah ya ce. Na'am, ƙwarai.
Ka gani zakaru kamar yadda Allah yake cewa a cikin wannan wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim.
Ƙwarai da gaske. Na'am. ظلموا أنفسهم ذكروا الله لذنوبهم. نعم.
Saboda haka su ne da sun aikata wata alfasha, kaga babban zunubi kenan, kabira, ba ma kankane ba, ka gani, ko kuma suka yi wani laifin da bai kai alfasha ba, yasa ce au zalamu anfusahum, ko suka yi wani abu na laifi wanda yake damun kowane zunubi dai ƙarƙashin sa dai ƙarshen ta dai laifin zunubin abun ko nauyin abun kanka dai zai dawo, ko suka zalunci kansu da wani laifi, nan da nan sai su tuna sun saba Allah kuma su nemi gafara a gurin Allah na wannan abun da suka yi.
Na'am.
Saboda haka daman kuma wa man yaghfiru dhunuba, ba mai gafarta zunubi daman sai Allah.
إلا الله. Na'am.
To saboda haka kuma ya zama walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, kada mutum ba sa dogiya su cije su kafe akan wannan abin da suke na barna. To saboda haka to shine abin da ba a so.
Na'am.
To yasa wannan ya fi Ga malamai.
Mm.
Shi sa malamai babban aibi ne ga mutumin da yake karantarwa, yake karantar da Alkur'ani, tafsirinsa ko ahkam ɗin ciki, domin duk galibin ilimai daga cikin Alkur'ani ake fitar da su, kuma wahayin Alkur'ani ne.
Mm.
To saboda haka mutum ya zamanto abin da yake gaya mutane ba shi yake aikata ba.
Ke aikatawa.
Kamar annabi ainihin Shu'aib yake cewa wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, ba buri nan saba muku akan abin da na hana ku, ban ce kaza ba kyau ni in aikata.
Ila ma anhaakum anhu. Mm.
In uridu illa al-islah mastata'at.
Istata.
Saboda haka kamar mai zo ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum, shi yasa zaka Allah ya hana yanzu ku dinga umarta da kyakkyawan aiki kuma ku bar kawunan ku, ku ba ku umartar kawunan ku.
Tansawna anfusakum.
Wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Kaga wannan zammi ne, anta kaga alama ce ta rashin hankalin mutum, ina nuna mutane alheri kamar kendir ya haska ma mutane guri ko hanya, shi kuma ya kona jikinsa.
Mm. Mm. Shi kuma yana ƙona jikin shi.
Shi sa ya tabbata hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam cewa za a zo da mutum ranar alkiyama ainihin hanjin cikinsa sun fito, saboda haka ina jan kayan cikinsa.
Wal iyazu billah.
Sakamakon me? Har dai a ƙarshen hadisin yake cewa su ne waɗanda suke umartar mutane da a yi a kyakkyawa ba sa yi, suna hani kuma ba sa yi.
Mm. Na'am.
Saboda haka wannan ba abu ne mai kyau ba, kuma ba shi ke nuna cewa irin wancan masu yin laifin da sun yi su tuba, su kuma dan mutum ya taɓa yin laifi ko kuma abin ba za a karɓa a gurinsa ba, su suna tuba kuma ba wai abin nan ba.
Mm. Mm.
Shi yasa yin laifi ba kuma ya sauke maka nauyin hanin mummuna ko kuma ba da umarnin a yi mai kyau.
Na'am, to alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi malam da wannan bayani.
Amin, amin.
Ka yi mana ishara zuwa ga mahimmanci, ka mana nuni zuwa ga mahimmancin riƙo da Alƙur'ani da kuma wajabcin shi ga duk wani mumini.
Nuni.
To za mu so mu ji malam, shin akwai wani wato tanaji ko kuma wata fa'ida ko wani alkhairi da Allah subhanahu wata'ala ya tanadi ga mutumin da ya imani da Alƙur'ani kama daga nan duniya har zuwa gobe lahira?
Sunnar Allah ce duk mutanen da i turo musu wani annabi
Na'am.
ko isaukan musu da wani littafi,
Mm.
suka imani da wannan annabin, suka kuma ainihin imani da wannan littafin da isaukar musu, to i musu tukwici a nan duniya, sannan kuma i ba su kyakkyawar rabo a lahira.
Mm. Na'am.
Hakanan waɗanda su ma suka bijire, suka yi ko in kula, suka yi watsi da manzan da aka turo da littafin da aka turo, to shi ma tun a duniya Allah yake nuna musu iyakarsu, Allah yake nuna musu fushinsa ya sauka a kansu, lahira kuma ya kai su cikin wutar jahannam.
Mm. Wal iyazu billah. Allah ya tsare mu.
Saboda haka duk abin da Allah ya ainihin turo manzan Allah da shi na Alkur'ani, galibi sai ya ce ga abin da in mun aikata wannan abin zai mana.
Na'am. Mm.
In na alheri ne, ya ce in mun aikata mun yi ga sakamakon wannan abu.
Na'am.
In mummuna ne, in mun kiyaye wannan abun, mun tsere masa, mun gudu mun bar wannan abun, ga abin da ya tanada mana.
Mm. Na'am.
To saboda haka akwai garaɓasoshi iri-iri a duniya da Allah ya tanada mutanen da suka yi imani da Alƙur'ani, imani na gaskiya irin wanda muke magana yanzu a kansa.
Na'am. Na'am.
Da tun farko da Allah zai turo annabi Adam cewa i fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun.
Yahzanun.
Saboda haka da zaran na turo muku ko wani shiriya daga gare ni ta zo muku, hudan ɗin a nan wasu su ce Alƙur'ani, wasu su ce manzo.
Ta zo muku.
Saboda haka to ko su ce kowanne annabi da littafin da zai zo da shi, to duk ya ɗauki wannan hudan ɗin za ta ɗauka.
Na'am.
Annabi shiriya ne, abin da ya zo da shi shiriya ne, duk za ta ɗauka.
Za ta ɗauki duk waɗannan ma'anonin. Na'am.
Wannan shine hikima ko balaga ko ƙwarewa ta Alƙur'ani da za ta tabbatar maka cewa daga gurin Allah yake.
Mm.
Da wata kalmar aka saka, inda kalmar rasul shi fa ma yatanakum minni rasulun, saboda haka to littafinsa ba zai shiga ba, rasul din ake nufi wannan.
Mm.
To sai sa Alƙur'ani sai zo da kalmar da cire ta za ta girgide wasu ma'anoni da yawa.
Na'am.
To saboda haka to shi yasa Allah ya ce fala khawfun alaihim, ba su da wani abu da zai dinga tayar musu da hankali. Ɗaya rikicin duniya za a gansu a nutse.
Na'am.
Saboda haka a lahira an sun je ba wani abu da zai tayar musu da hankali, hankalin su kwance, ran da ake tashi hankali ba ruwansu.
Na'am.
Wala hum yahzanun, ran da su ma za ce wani abun sun rasa a duniya ko wata abu ya same su na cin zarafi ko cin mutunci, za ka gansu ba sa bakin ciki ko sun wata asara, sannan sun zo barin duniya ba za ka ga suna bakin ciki ba. Kaga wannan wata garaɓasa ce.
Ƙwarai da gaske.
Sannan akwai shiriya.
Duk mutumin da ya riko da Alƙur'ani za a gan shi Allah ya tabbatar da shi akan shari'a.
Na'am.
Duk rikici, duk wata abubuwa da za ta faru a doron ƙasa, ga Allah ya tsare wannan mutumin.
Allah yana datar da shi zuwa ga Na'am.
Allah yana datar da shi akan shari'a. Domin me? Da Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, sai ce me? Hudan lil muttaqin.
Hudan lil muttaqin.
Alqur'ani shari'a ne ga masu tsoron Allah. Ba yadda zaka zama mai tsoron Allah ba kai imani ba.
Na'am.
Wannan takawa ta ƙunshi imani.
Na'am.
To me zai samu fahimci imani? Aya ta ce hudan lil muttaqin, sai ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne wanda suka yi imani da ghaibi.
Wa yuqimuna salat.
Gaibin nan ya tattare komai, ya tattare imani da Allah da mala'iku da bama duk wani abu da bama gani kuma aka wajabta mana imani da shi, da azabar kabari da wai duk ya shiga ciki.
Na'am.
An gane? Ɗazu muke magana hikima ta Alƙur'ani. Kalmar nan ta gaibi ita kaɗai ta tattare Allah gaibi ne, mala'iku gaibi ne, azabar kabari gaibi ne, aljanna gaibi ce, wuta gaibi ce, komai wayannan abubuwa.
Ƙwarai. Wuta gaibi ce.
To yasa yau in ka ce yau kai ga wani larabci ne, ba za ka cire kalmar gaibi ka kawo ta a gurin ba, za ta zauna ba. La tastaqim.
Ƙwarai. Na'am.
Saboda haka to shi yasa sai ce kuma wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ba da zakka, kuma suna yin alheri, abinda aka wajabta musu da abin da yake na wannan. Sai ya ce me? Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika bil akhirati hum yuqinun. Sune kuma suke me? Imani da abin da muka sauka maka da abin da muka sauka gabanin ka na daga littafai, kuma suna yin imani da yaƙini da ranar lahira.
Na'am.
Sai ce ula'ika, nuni ne zuwa ga waɗannan mutane masu irin wannan imanin da Alƙur'ani, ala hudan min rabbihim.
Na'am.
Ba ce fi hudan ba, sai aka ce ala, ai su sun hau kan shari'a, sun yi ɗerere, ba abin da zai ture su da kai in dai suka dawoma kai.
Masha Allah.
Ala hudan min rabbihim, kuma ulaika humul muflihun, gara basa tabi kuma su ne masu babban rabo. Saboda haka wanda yake bai riko da Alƙur'ani ba, bai imani da Alƙur'ani ba, ya rasa me?
Shari'a.
Shari'a, sannan ya rasa rabo na duniya da na lahira.
Ƙwarai. Na'am.
Me yasa muka ce ya rasa rabo? Komai wadatarsa, komai mulkinsa, komai abin ɗinsa, za ka same shi yana cikin baƙin ciki da na rayuwa.
Na'am. Na'am.
Shi sa kan kafin ka ji rubabban musulmi ya kashe kansa a duniya, ka samu miliyoniyar mai kuɗi da yawa a ƙarna ya ba wani dalili ya kashe kansa. Saboda me? Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma.
Fa inna lahu dhanka. Na'am.
Bijirewa Alqur'ani, a dhikr a nan suka ce wa man a'rada an dhikri, malaman tafsiri wasu da yawa suka ce wannan duk bijirewa Alqur'ani, ma'ana karantarwa Alqur'ani da imani da shi, fa inna lahu ma'ishatan danka, mummunar rayuwa ta kunci tasa ce.
Na'am.
Sai aka ce lahu, ta ma zama tasa, lam littamlik, an mallaka masa kuntatacciyar rayuwa. Ko da mu muna ganin ina da kuɗi, ina da motoci, ina da komai na rayuwa, tasa ce rayuwa ta kunci.
A zahiri yana cikin jin daɗi. Na'am.
Fa inna lahu ma'ishatan dankan, sannan uwa uba ranar lahira za mu tashe shi makahu. Har ya zama to yana so isa in sa da Allah, dan me za a tashe shi makahu? Sai na ka makance, me karina tashin, min alama me yasa aka tashe shi makahu? Karina tashin sa makahu, makancewa ayoyin Allah da hukunce hukuncen Alqur'ani da i makance.
Da yi a duniya.
Shi bai makance, saboda haka to sai tunda ya makance a zuci, to shi bari a tashe shi ita bulun bituwa ina ainihin galantoyi a filin alkiyama.
To wal iyazu billah.
Saboda haka wannan kenan a gurguje, duk da na kana so ka tsaye da ni.
Allah ya tsare mu. Na'am. Ai lokaci ne ya kawo jiki.
Akwai a taƙaice, ba sai na kawo ayoyin ba, za ka ga mutum ina cikin fara'a da annashuwa, za ka same shi ainihin wato duk wani abu kamar yadda muka faɗa baya ta masa da hankali, kuma za ka ga insha Allahu ta'ala ba zai dame shi ba, baya cikin firgici.
Na'am. Na'am. Yana cikin natsuwa.
Na amin.
To Allah ya sa mu daga cikinsu. Lallai wannan bayani naka bayani ne mai daɗin saurare, Malam Ismail. To amma sai dai kash, lokaci ya mana halin shi. Saboda haka masu kallon mu, za mu dakata a nan. Muna fatan za ku kasance tare da mu a shiri na gaba domin ci gaba da sauraron waɗannan bayanai masu daɗi, masu ƙayatarwa daga malaminmu Malam Ismail. Allah ya saka mai da alkhairi. A ƙarshe ni da na gabatar da wannan shiri, Ahmad Atiku Awwal, da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka mana baki ɗaya.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا